Yana zaune sai dan cacan baki ya kaure tsakaninsa da Sayyidina Usmanu radiyallahu anhu. Sai Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya ce wa Sayyidina Usmanu: "Atasubbuni, ni kake aibantawa? Wa qad shahidtu badaran, bayan ka san na halarci yaƙin Badar, kuma ni manzon Allah ya gaya mana, ya ce wa mutanen Badar, ku aikata abin da kuka ga dama, Allah ya gafarta muku. Ka san na halarci yaƙin Badar, kaza ka aibanta ni? Walam tashhad, kuma kai Usmanu baka halarci Badar ba. Wa qad bay'atu ta shajarati, ina cikin wanda suka yi mubaya'a wa manzon Allah ta shajarati, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayi'unaka ta shajarati. Yace ina cikin su, walam tubayi', kai kuma baka samu halattan wannan bai'an ba. Na biyu kenan ko? Wa qad kunta tawalla ma man tawalla yawmil jam'i, kuma kai Sayyidina Usmanu kana daga cikin wanda suka juya baya suka gudu ranan yaƙin Uhud, ya'ani yawm Uhud. Faradda alaihi Usmanu, Sayyidina Usmanu duk sai ya bashi ansa akan waɗannan abubuwan guda uku. Faqala, sai ya ce: "Amma qauluka, kaga faɗin ka, ana shahidtu badaran wa lam tashhad, cewan kai ka halarci Badar ni ban je ba, fa inni lam aghib an shay'in shahidahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni dai ban isa in bar in ki zuwa wani guri, gurin da manzon Allah ya halarci gurin, ni in ce ba zan je ba. Abin da ya faru, illa annabinta Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kanat mariba, ya ce yar manzon Allah ne da take hannuna ba ta da lafiya, wa kuntu ma'aha umarriduha, ya zama ni ne nake tare da ita, nake nursing ɗinta, nake kula da rashin lafiyanta. Yace fa da rabali Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahaman fi sihamil muslimina, hatta abin da ake bayarwa na zuwa wajen yaƙin, ni ma manzon Allah ya bani tamkar na halarci yaƙin. Kaga ya bashi amsan sa na ɗaya. Na biyu ya ce masa: "Wa amma bai'atu shajara, amma wannan bai'ar da aka yi, laqad radiyallahu anil mu'minina iz yubayyi'unaka ta shajarati, ya ce abin da yasa ban zo ba, fa inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ba'asani rabibatan alal mushrikin bi Makka. Manzon Allah ne ya aike ni in zamanto mai tattaunawa, diplomacy, dan aiken diplomasiya. Manzon Allah ya aike ni, ya ce in je wajen kafiran Makka mu tattauna da su, mu ga ya za a yi manzon Allah ya shigo umra. Yace dalilin da yasa ban zo ba kenan. Yace amma shi ma da ban zo din ba, fa daraba Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaminahu ala shimalihi fa qala hadha li Usman. Yace sai annabi ya ɗauki hannun damansa ya ɗora akan hannun hagunsa, ya ce wannan hannun nawa dama ta yi wa Sayyidina Usmanu bai'a. Sai ya ce fa yaminu rasulillahi wa shimalihi khairul li min yamini wa shimalihi. Ni kuma hannayen manzo Allah hagunsu da damansu duk sun fi haguna da dama na, gwanda da annabi ya mun bai'a. Kai bai'an ka, ni kuma annabi ne ya mun, in ji shi. Sai ya ce wa amma yawmul jam'i, ya ce amma kuma ranan yaƙin Uhudu da ka ga na juya na gudu, ai ba ni kadai ba ne. Faqad qala Allah ta'ala, ba Allah ya ce wa laqad afa Allahu anhum ba, Allah ya yafe. Yace fa kuntu fi man afa Allahu anhum, da haka ina daga cikin wanda Allah ya yafe mun. To sannan kuma taibu min zambi kamar la zamba lahu, Allah ya ce ya yafe, kai kuma me naka? To kun san sahabbai akwai girmama juna. Da Sayyidina Abdurrahman bin Auf ya ji wannan, sai ya tashi sai ya sumbanci kan Sayyidina Usman, saboda dukkan abin da suke ko saɓani kaga sun yi a tsakanin su, to saɓani ne dan Allah ba dan zatin su ba, suna yi ne saboda girman Allah. To haka sahabban annabi suke. Allah ya sa mu dace. Ya ayyuhal ladina amanu.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير.
يا أيها الذين آمنوا لا تكونوا كالذين كفروا وقالوا لإخوانهم إذا ضربوا في الأرض أو كانوا غزا لو كانوا عندنا ما ماتوا وما قتلوا ليجعل الله ذلك حسرة في قلوبهم والله يحيي ويميت والله بما تعملون بصير. Allah tabaraka ta'ala sai ya jawo hankalin mu'minai kar su dinga koyi da kafiran nan, abin da suke yi ba daidai ba ne, kafiran kenan. Sai Allah ya ce wa mu'minai: ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, la takunu kallazina kafaru, kar ku zamanto kaman wanda suka kafircewa Allah tabaraka wa ta'ala, wa qalu li ikhwanihim, har suna gaya wa ƴan uwansu, munafikai kenan, Suna cewa 'yan uwansu iza darabu fil ardi, in 'yan uwansu sun yi tafiya daga gari zuwa gari, aw kanu ghuzzan, ko ya zamana sun fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan sun yi tafiya sun fita don neman arziki ko kuma suka fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kanu law kanu indana, sai su dinga cewa ai da suna tare da mu ba su yi wannan tafiyan ba, da ba su fita yaƙi da manzon Allah ba, ma matu, da ba su mutu ba, wa ma kutilu, da ba a kashe su a gurin yaƙi ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to ai walaqad, sai ka ɗauko wancan ƙarshen aya, walaqad afa anhum ɗin nan, Allah ya yafe musu, sai ka yi adafinta akan li yaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim. Walaqad afa anhum, Allah ya yafe musu. Me yasa ya yafe musu? Li yaj'al Allahu zalika hasaratan fi qulubihim, dan Allah ya sa musu kunci a cikin zuciyarsu. Gashi sun fita yaƙin, kun san shi musulmi duka alkhairi ne, in ya fita yaƙi ɗayan abu biyu ne yake jira: in ma dai yayi shahada ya samu aljanna, in ma dai kuma in bai yi shahada ba ya dawo kuma da ganima. Ɗayan biyu musulmi yake jira. To su waɗannan kafiran Allah ya yi wa musulmai wannan bonus ɗin ne, li yaj'al Allahu dalika, dan Allah ya sa wannan abin da yi wa muminai hasaratan, abun bakin ciki, fi qulubihim, a zuciyan kafiran. Wallahu, lallai Allah, yuhyi, shi yake rayawa. In ya ga dama an kafta yaƙin sai ya raya ka, in kana gidan ba sai ya raya ka. Wa yumit, shi yake kashewa. In ya ga dama ya kashe ka a gurin yaƙin, in ya ga dama kana kwance akan ɗakin kama, a cikin ɗakin kama, akan gadon matan kama sai ka mutu. Nawa aka sha gani? Ai an sha gani ba adadi, an sha gani ba adadi. Irin wannan zaka ga mutane da dama, wani sai ka ga kawai ka fito da shi ko masallaci ko wani abu, amma masallacin ya fito a nan ma sai ka ga ya rasu. Wani kuma yana kwance, musamman mutuwan da ake kwanaki, ka ji an ce yanzu ga wannan dan uwa da ya rasu kwanan nan a nan tsallake, Malam Sani, Malam Sani Sheikh Mahmud na ta'ala. Ni dai ban daɗe da haɗuwa da shi, ban wani jima da haɗuwa da shi ba, ga lafiya ga komai, dan rashin lafiyan bai wuce na dan wani lokaci ba, kawai faf shikenan ya tafi. Wani ma zaka je ka rabu da shi yau, washe gari a ce maka ya mutu, kaga ka kama baki. Da aka ita mutuwa sababinta ba wai sai rashin lafiya ba ne kawai, sharaɗi lokacin ka yi. Wasu Allah yakan kawo musu rashin lafiyan ne ba dan komai ba, dan ya goge musu wasu zunubai. Akwai wanda in Allah yana son sa, manzo Allah ya faɗa, Allah ya ba zai karɓe ka ba har sai ya zama na yayi maka polish, an goge ka. Sai a jefi mutum da wasu rashin lafiya da miye da miye, a yi ta ɗora maka har sai ran da mutum ya rasu kuma sai ya samu Allah lafiya kalau, ya zama da ciwon wannan rashin lafiyan da ya yi shine kuma abin da abin nan. Wasu kuma haka aka ga kuma su kuma Allah ya musu ni'ima, sai kaga sun samu warakan, kuma sun samu abin nan, sun samu mutuwan kuma ba tare da rashin lafiya ba. Akwai wani bawan Allah ana ce masa Malam Nasiru, yana yawan zuwa gidanmu, amma ya fi zama a gidan Shehu Malam Barau bakin kura. Malam Akram kuma ƙwarai kuwa, shi kuwa Malam Nasiru mai littafi ya dawo ma daga tallan littafinsa, ya zaga, yana zuwa ana wazifa a masallacin Alhaji Kawu na Sogiji, Allah ya ji kansu. Ana wazifa a nan, kawai an shigo ana la ilaha illallah, la ilaha, kawai sai ga yayi haka, an dai ga ya jingina, ana taba shi kawai shikenan an tafi. Daga malam kyakkyawan ƙarshe ko kyakkyawan ƙarshe. Yan uwa, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu husnul khatimati. Mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu husnul khatimati. Eh, mu yi ta roƙon Allah, Allah ya ba mu husnul khatimati. Ba abin da mutum zai samu irin ya samu kyakkyawan ƙarshe. Allah ya ba mu saboda annabi, Allah ya ba mu saboda annabi. To haka Allah yake, Allah shi yake rayawa, shi yake kashewa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ga dama sai ya raya ka ka kai shekara 100. Ya ga dama yaron da ya zo yau kuma yau yau ɗin nan sai kaga an haife shi yau kuma bai wuce awa 1 ba, kai ana haifansa ma ko minti 30 ba zai ba sai ya mutu. Wani yake muke hira da wani dan uwa ne ko muke hira shekaran jiya, to cewa wai akram kallah, ko menene hikima? Ka san dai Allah baya abin da ba hikima, sai dai zamanin mu ne ba mu gano hikiman ba. To menene hikima yaro a ɗauke shi a ciki wata 9, bayan an ɗauke shi a ciki wata 9 ana haifansa baya wuce minti 30, ko ranar suna kila wani ma ba zai kai, kawai shikenan kuma ya ɗauke shi ya tafi. Sai ka rasa to me amfanin kawo shi duniya? Amfanin kawo shi duniyan dan kai a jarrabe ka, kai a jarrabe ka a ga za ka yi haƙuri. An baka yaron gashi kana gani ya zo maka kuma sai a kwaci bayan da za ka yi. A jarrabe ka, a gwada imanin ka, za ka yi haƙuri. Abu na biyu kuma a gwada maka buwaya, Eh, Allah kenan, Allah takan kenan, wannan shine Allah. Eh, in ba yi hakan ba, ba za ka gane girman Allah ba, ka gane waye shi tabaraka wa ta'ala. Da haka in ya ga dama sai ka ga ya zo kamar yadda aka yi na Ashabul Ukhdud ne ai. Matan da ta ɗauko ɗanta ta tsaya a bakin wuta, ana cewa duk wanda bai yi imani ba, inda ya yi imani a nan wutan za a jefa shi, ko ya yi imani da gumaka. Ta tsaya, ɗan sai ta ji ɗan ya yi magana yana ki faɗa, ki faɗa, ka jefa wutan, aka jefa yaron cikin wuta. Ba ruwan Allah. Sai ka ga yanzu Allah ya kawo gobara a gida, kaga mutanen gidan sun ƙone, akwai jariri ko ɗan shekara 2 ko shekara 3, kaga ya ƙone, ba ruwan Allah kuma ya ƙona shi. Haka yake tabaraka wa ta'ala, komai nashi da hikima. Sai sa yan uwa, Allah abin tsoro ne, kamar yadda muka yi magana shekaran jiya. Kar ka dinga ji a ranka ka kai wani kaza, Allah ba zai damƙe ka ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. In ya damƙe ka ba kyau, wallahi ba kyau. In Allah ya kama ka ba kyau, a kiyaye Allah. Sai sa yake gaya muku wa yuhazzirukumullahu nafsa. Allah ya ce ina ji muku kaina fa, ku fa kiyaye ni, ina tsoratar da ku kaina, ku kiyaye ni. Da haka Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya samu wanye lafiya. Kullum mu abin da muke faɗa, mu dai muna nan a baya baya, Allah tabaraka wa ta'ala ba mu kai ba, kar ka jarrabe mu, a bar mu cikin waɗanda zaka dan mutane iri biyu ne. Akwai qaumun jawu ila Allah bi salasilil imtinani, akwai wanda mutane in za su zo za su fuskanci Allah, sai Allah ya musu ni'ima. Wani yana da taurin kai, in Allah zai mishi abin da yake so, to sai in yana so Allah yana so ya bi shi, to sai ya bashi kuɗi, ya bashi lafiya, ya bashi mata, ya bashi ƴaƴa, ya bashi abin hawa, ya bashi gida. Sai ka ga ya ji kunyan Allah, sai ya ce ka wallahi tallahi dole na nabi ka Allah. Shi kuma da ta yanda zai iya bin Allah kenan. Jawo ila Allah bi salasilil imtinani kenan. To Allah ka samu ana. Akwai kuma waɗanda ja'u ila Allah bi salasilil imtihani, su kuma sai an musu bala'i, an gasa musu aya a hannu, ba kuɗi, ba lafiya, ba kaza, ba duka ta ko ta ina, ka gane? To sai ka ga mutum ya zo cikin masallaci kullum, sai ka dinga ganin sa rabbana rabbana. Ana ba shi kuɗin zai zama mutumin banza ne, sai ya zama mutumin banza, kuɗin sai ya zama mai bala'i, an gane? To sai a hana shi, shi kuma sai ta sa rai, barin je masallaci yau in roƙe shi zai bani. A haka a haka har rayuwa ta gara har ya koma wa Allah. In ya koma wa Allah kuma sai ya samu Allah kuma yanda yake so. To akwai kuma wanda sai kuma Allah ya musu, shine gidan farko din sai a dan maka tagomashi, an gane, da sauransu. Aka ga abin nan, baka kuɗi, a baka lafiya, a baka kaza, kana zaune kai kaɗai kawai sai ka ce wannan ni'ima, wannan ni'ima, sai ka fashe da kuka, Allah na gode, Allah na gode. Ya ji ana kiran sallah ka ce bar mu je masallaci, dole ma mu masa bauta. To mu irin wannan muke so mu samu, kuma mu samu Allah lafiya insha Allah. Allah ya mana albarka annabi. Wallahu bima ta'maluna basir. Allah dangane da abin da duk kuke aikatawa basirun, masani ne, yana kallon duk abin da ake aikatawa. Yan uwa, da aka ce wallahu, za ku ga ayan nan Allah yana ta gaya mana anan, Allah yana jarraban su dan wal ya'lam Allahu allazina, Allah ya bayyanar, wal yabtali, dan Allah ya jarraba. Wallahu alimun, Allah masani ne. Wallahu ali, wallahu bima ta'maluna basir. Wannan duk ana jawo hankalin mutane ne, yana da kyau ku bambance. Yanzu kun ga akwai laifin da idan na zo zan yi wannan laifin, idan ya zama akwai siriki na ko wani malami na ko ɗalibi na ko aboki na, ba zan iya yi a gabansa ba, ko a gaban yayana ma ba zan iya yi ba. Amma kuma fa na tabbatar su in ban yi a gaban su nan ba, ba su gani na. Amma shi kuma Allah yana gani na ko baya gani na? To sai sa Allah yake ta maimaitawa, ya sani, ya sani, domin ka kiyaye. Manzo Allah yana cewa la tajalullaha ahwanan nazirina ilayk ko ilaikum, kar ku mai da Allah shine mafi kaskancin wanda yake kallon ku. Kana buya wa sarkin garin ku, kana buya wa wani, kana buya wa wani, duk baka son su ga kai laifi, amma kuma ka mai da Allah ya zamanto ahwanun nazirina ilaika, kar kai haka. Allah tabaraka ta'ala ya sa mu dace. Wala in qutiltum.
ولئن قتلتم في سبيل الله أو متم لمغفرة من الله لمغفرة من الله ورحمة خير مما تجمعون.
Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum lamaghfiratun min Allah wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Mimma tajma'una a qira'an Warashu ko? Ko. To abin da yake Allah tabaraka ta'ala yana gaya wa sahabban manzo Allah, wala in qutiltum, kai idan ma an kashe ku fi sabilillahi dan ɗaukaka kalmar Allah, Aw muttum, ko kuma ya zama da kuka mutu ba ma a gurin yaƙi ba, amma kun mutu akan wannan addinin, la maghfiratun min Allah wa rahma. To ku sani, la maghfiratun, akwai wata gwaggwabar rahama, akwai wata gwaggwaban gafara, min Allah, daga Allah, wa rahama, akwai yalwatacciyar rahama. Wannan rahamar da za ku samu in kun mutu dan ɗaukaka kalmar Allah, khairun, shi yafi alkhairi, mimma yajma'una, akan ko mimma tajma'una, akan abin da za ku tara ko abin da kowa ma zai tara. Dan haka ba wani abu da ya kai samun rahamar Allah. Rahamar Allah tana da faɗi, Allah ya bamu. Na'am, wala in mitu.
ولئن متم أو قتلتم لإلى الله تحشرون.
Daga ƙarshe Allah tabaraka wa ta'ala ya ce wala in mutum, kai idan ma kun mutu din ne, ba ma a wajen yaƙi ba, au qutiltum, ko a gurin yaƙin aka kashe ku, da su waɗanda suke ganin ba su mutu a gurin yaƙin ba, ai dai sun mutu yanzu ko? Da wanda aka kashe a gurin yaƙin su ma sun mutu ko? To gaba ɗaya in ka haɗa su ka tarkata kowa ma da kowa da mu ɗin nan gaba ɗaya, la ilallahi tuhsharuna, gaba ɗaya zuwa ga Allah za a tashe mu, za mu tsaya gaba ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Akwai wanda zai ce ba zai tsaya gaban Allah ba? To gaba ɗaya duka anan za a haɗa mu, da haka Allah ya sa mu dace. Na'am.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا أزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. فبما رحمة من الله, saboda rahamar da Allah yake da shi, da rahamar da Allah ya tanadar, ya Rasulullahi, linta lahum, ka zamanto ka sauƙaƙe wa wannan sahabban, ka zamanto linul janibi, kana da sauƙin hali, ka nuna musu taushi, ka nuna musu tausayi. Fa bi ma ɗin nan, ma ɗin nan anan ma ce ta sila, ta zo da ma'anan taukidi ne. Jumlan asalinta ai fa bi rahmatin min Allah, ma ɗin nan sai ta zamanto sila ce, ta zamanto da ma'anan taukidi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce walau kunta, manzan Allah, da ka kasance fazzan, mai kaushin magana, kana gaya musu baƙaƙen magana sahabban nan, ko kuma ka zamanto ghalizal qalbi, mai taurin zuciya, lam faddu min haulika, ya Rasulullahi, aida sun watse sun barka gaba ɗaya. Allah ya ce wa manzan Allah fafu anhu, annabi kai musu afuwa, laifin da suka yi a wajen yaƙin nan, sun yi babban laifi, saba umarninka, ka yafe. Wastaghfir lahum, ka nemi Allah ya gafarta musu. Wa shawirhum fil amri, kuma kar ka rabu da su, in wani al'amarin ka ya taso, ya Rasulullahi, ka nemi shawarar su. Fa iza azamta, in kai amma bayan ka hada shawaran da nasu kai yunkurin za ka yi wani abu, to fa tawakkal ala Allah, kai tawakkali, ka dogara ga Allah. Inna Allah yuhibbul mutawakkilina, Allah yana son masu dogaro da shi. To kun ga nan an ce manzo Allah ya dogara. Musulmi yan uwa, akwai wani abu da wato bambancin mu da kafirai. Akwai ka'ida da take tafiya, suna kiranta wato wannan abin suna kiran shi da wani ka'ida ne, akwai rabbul asbabi, akwai kuma al asbab. To shi musulmi yana tafiya da abu biyu ne. Musulmi yana tafiya da sababi, yana tafiya kuma da rabbul asbabi. Ma'ana yanzu kawai kana neman kuɗi ko kana son wani buƙatan kai biya, sai ka je ka zauna, Allah zubo min kuɗi, Allah zubo min kuɗi. Za su zubo? Ba lallai su zubo ba. An gane? Ba lallai su zubo ba, duk da akwai, ba lallai su zubo ba, za ka yi ta yi ka gaji. Fa inna sama'a la tumdiru zaban wala fidda, sama ba ta ruwan azurfa, ba ta ruwan zinari. Haka ne, duk da nan akwai ka'idan da za mu yi bayani. An gane? Sannan kuma akwai asbab, wannan akwai asbab. Sababi shine kana neman kuɗi, fita kasuwa ka je ka yi sana'a ka samu kuɗi, ba haka bane ba? To shi musulmi ana son ya dinga tafiya a ɓangarori guda biyu. Ana son musulmi ya dinga tafiya a ɓangarori guda biyu, duk yanda yake ya dinga tafiya tsakanin sababi, ya dinga tafiya kuma da kuma rabbul asbabi. Kar ka fita kasuwa ka ce ai tun da na nema sai na samu, ko Allah ya so ko bai so ba zan samu. Ka isa? Ka yi riko da sababi, ka bar rabbul asbabi. Amma kuma kar ka ce na riƙe rabbul asbabi ba zan fita nema ba, nan ma ka bata. An gane? In ka zauna ka riƙe rabbul asbabi kawai, sai a ce ka fada a wadin ma'asiya, ka fada a wadi na saba wa Allah.
In kuma ka riƙe sababi kawai kamar yadda kafirai suke yi yanzu, kafirai ba su yadda da Allah ba, su a gurin su in sun hada ɗaya da ɗaya kawai zai ba su biyu ne, ba tasirin Allah su a wajen su, su kuma sai suka fada a wadin shirka. To shi musulmi ana son ya dinga tawakkali a koyaushe a cikin abin da zai yi, yayi riko da sababi. Bayan yayi riko da sababi, sai kuma yayi riko da tawakkali, yayi riko da rabbul asbabi kenan. Sai sa Allah yake faɗa: wa yas'alunaka an dhil qarnayn qul satlu alaikum minhu dhikra inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. To amma a nan, kamar yadda na gaya muku, tsakanin rabbul asbabi da al asbab akwai bayin Allah da su kuma kun san jiya mun yi wani karatu, za ku tuna cewa to every rule there is an exception, ko kowace ka'ida akwai exception wanda ba sa hawa kan wannan ka'idar. To akwai bayin Allah da su kuma sun kai matakin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce zaka samu rubba shakhsin ash'atha aghbara madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allah la barrahu. Akwai mutum da zaka same shi gashin sa fururu, yayi datti, yayi kura, da zai tsaya ya ce law aqsama ala Allah, ya ce na rantse da Allah yau sai an yi ruwan kuɗi, la barrahu, Allah sai ya kuɓutar da shi, sai dai ku gana ruwan kuɗi a wunti. Haka Allah kuma ya ga dama. Kaga wannan ya saba da wancan ka'ida. Waɗannan su ana kiransu auliya'ullahi, waliyan Allah kenan. Kaman al-Imamu Shafi'i da al-Imamu Malik, wata rana wani a tattauna ta taɓa barkewa tsakaninsu. Al-Imamu Shafi'i ya ce al-Imamu Malik, ya Imamu, kun san almajirin Imamu Malik ne, ya ce ya Imamu, gaskiya ba yanda za a yi mutum ya ci ya sha ba tare da ya fita ya je ya nemi abin da zai ci ya sha ba. Imam Malik ya ce haka ne, amma kuma ba sharaɗi ba ne. Allah zai iya ciyar da kai ya shayar da kai ba tare da kuma ka fita ka je ka nema ba. Kuma kowannensu yana da dalili. Manzo Allah yana faɗa: law tawakkaltum ala Allah haqqa tawakkulihi la razaqakum kama yarzuqu at-tayra, amma kuma me tazudu khimasan wa taruhu bidana. Inda kun yi tawakkali ga Allah cikakken tawakkali, da Allah ya azarta ku irin yadda yake azarta tsuntsaye. Allah sai ce amma tsuntsayen za su fita da safe su je nema, da yamma kuma su dawo cikin su a ƙoshi. Kaga ma'anan Imam Shafi'i shi da abin da ya dogara kenan, cewa lallai sai mutum ya nema zai samu. Imam Malik kuma shi ya dogara da cewan sai da tuna Maryam da ta zo, idan Annabi Zakariya ya shiga wajenta zai ga abincin rani lokacin kaza, zai ga abinci iri-iri. Sai yake tambayanta daga ina, sai ta ce me min indillahi, daga gurin Allah, kuma ba fita ta yi ta nemo ba. Ita kuma kaga an azurta ta ba tare da sababi ba. To haka dai suka tafi. Imamu Shafi'i, sai Imamu Shafi'i bai gamsu ba cewa mutum zai iya samun abu kawai haka kawai ba tare da ya fita ya nema ba. Sai ya ce Imam Malik, to shikenan, barin tafi. Imam Malik ya ce to Allah ya kiyaye. Imam Shafi'i ya fita, yana hanya sai ya ga wani mai mutum ya riko nonon dabino haka. Sai ya ce, malam, na sayarwa ne? Ya ce eh. Nawa? Kaza. Ya ɗauki kuɗin sa ya bashi. Imam Shafi'i ya ci dabinan, ya ci dabinan, shikenan sai ya fita. A astaghfirullah, ba sai yayi ba. Da ya ga mai dabinan sai ya gan shi kayan ya masa yawa, sai ya ce, malam, to in ɗauke ma kayan nan mana in kai ma yanda zan kai maka, in na kai maka sai ka bani dabinan. Ya ce bismillah. Imamu Shafi'i ya ɗauki kayan ya kai, sai ya ɗauki dabinan ya bashi, sai ya ci. Kun ga Imamu Shafi'i ya yi aiki tukunna, sannan me? Sannan ya samu. Sai ya ce wannan ya ƙarfafa matsayin da nake kai, inda ban yi aiki ba ba zan samu wannan ba, barin je wajen Maliku. Sai ya tafi gurin Imam Malik. Yana zuwa sai kawai Imam Malik ya ce ga dabino, ci. Imam Malik ya ci, ya ci, ya ci. Sai ya ce to kaga Imamu, abin da nake faɗa yanzu ya tabbata, gashi sai da na yi aiki sannan na yi dako sannan na samu dabinan nan na ci. Kaga sai mutum ya yi aiki zai ci. Imam Malik ya ce ni kuma gashi na ci, yanzu ka kawo min na ci, ban yi aikin komai ba. Saboda shi kuma ga yanda shi kuma yanda ya fuskanci abinsa kenan, an gane. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce mu yi riko da sababi ne, ba dan sai da sababi Allah yake abu ba. In ya ga dama zai iya yin abun ba sababi. Amma kai kar kai irin na Imamu Malik, saboda kai ka san ba sa'an Imamu Malik ba ne, ka fita ka nema. Kar kai irin na Imamu Malik. Eh, su Imamu Malik sun kai matakin da Allah yake ce mu, yanda Annabi yake faɗa ɗin nan, law aqsama ala Allah la barrahu. Eh, Maulan Musho Ibrahim yana faɗa ko yace saƙaniyar latifu nawa kankan warrabu a ɗani makama kunkun. Sannan kuma yake cewa menene, in qultu kun yakun bila taswifi. Mene farkon baitin, Malam Bayhaqi, yanda Shehu yake faɗa aujadani? To haka dai Shehu yake faɗa, yana maganan da nazo Allah ya bani makamin kunkun. Anan zaka ga wasu suna ta wannan ai mukamin Allah ne, mukamin Allah. Wai kai sai ka rasa mutum da wani irin tafin kafa yake tunani ne.
Yana cewa Allah ya bashi, kuma kana cewa mukamin Allah. Ah, an ce Allah ya bayar, ashe Shehu Ibrahim bai yadda cewa yana kan mukamin Allah ba. Wa ya bashi?
Allah.
Ya ce war rabbu a ɗani maqama kunkun, kuma yana cikin littafin ubangidan kama Ibnu Taymiyya, shi ma ya kawo irin waɗannan hadisan. Qad khassani bil ilmi wat tasrifi in qultu kun yakun bila taswifi. Allah ya keɓance ni bil ilmi, da ilmi, wat tasrifi, da tasrifi cikin halitta. An ce tasrifi, malam, abubuwa da dama Allah zai yassare maka wanda kowa ba zai iya ba, kai ta babun karama sai ka iya. Shehu Bara ya ce in qultu kun yakun, in nace abu ya kasance sai ya kasance, bila taswifi, ba tare da saufa ba ma, saboda Allah ya bashi wannan mukamin. Allah yana yi wa bayinsa haka, tabaraka wa ta'ala, fadalan Allah ne. Yana faɗa aujadani haqqan li jabril kasri li annani wakilu sirri sirri. Allah ya samar da ni li jabril kasri, dan ɗaura karaya, saboda ni wakilu sirri sirri ni ne wakilin sirrin sirri, ni ne wakilin Shehu Tijjani, Shehu Tijjani kuma wakilin manzo Allah. Da haka wannan da ga mutane in wani wanda ai wannan ya ce kaza, kwanaki an yi ta kokuwa wanda ba su fahimci irin wannan magana ba. Ka ga mutum ko ba gashi fa irin magana Ibn Taymiyyah ya faɗa, kuma abin da zai baka mamaki, wai mai faɗan wannan yana cewa misali yanzu Shehu Ibrahim ya ce ai an ce ya samu makamin kun fa yakunu. To shikenan, yanzu kai a littafin kafa Ibn al-Qayyim ya kawo an zo yaƙi, Ibn Taymiyyah sai ya ce aka ce wa Ibn Taymiyyah ya ce na rantse da Allah musulmai ne za su yi galaba. Aka ce masa ya za ka rantse bayan Allah ya gaya wa manzo Allah wala taqul shay inni wala taqul inni fa'ilun zalika, menene, wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha Allah. Kar ka ce zaka yi wani abu face sai ka ce insha Allah. Aka ce wa Ibnu Taymiya ka ce insha Allah. Ibnu Taymiya ya ce a'a, so 70 yana rantsewa ana ce ka ce insha Allah, ya ce ba zai faɗa ba. Ya ce kai kataballahu ta'ala fil lawil mahfuz annahum mahzumuna fi hadhihi al-karra. Allah ya rubuta a cikin Allahul mahfuz za su rushe a wannan kara. Ya faɗa haka yana ganin lawul mahfuzi so 70 ka ce insha Allah ba zai faɗa ba, kuma kai kake faɗan irin wannan magana. To da haka ga mutum in baka san abu ba, harkar nan na sufaye na bayin Allah, in baka sani ba ka dinga shiru da bakinka, kar ka dinga komai kana laftowa. Za ka je wani sa'in garin kafirtawa malaman ka su ne sahun farko a kafiran, sai ka ga jelan tarwaɗan ya koma bakinsa. Da haka Allah ya kiyaye mu. To wala mu sho da radiyallahu ta'ala anhu haka yake. To anan ɗan uwa da aka ce inna Allah yuhibbul mutawakkilin, saura minti na minti 3. To anan al-Imam al-Qurtubi yace wal ma'ana, ma'anan wannan ayan, ya Muhammadu, ya Muhammadu, laula rifuquka lamana'ahumul ihtisham wal haibati min al-qurbi minka ma kana min tawallihi. Wato Imam al-Qurtubi yace ya manzan Allah, da ba dan tausayinka ba da yanda kake da sauƙin hali, lamana'ahumul ihtisham wal haibati min al-qurbi minka, da cikan kamalanka da haibanka da girmanka zai sa sahabbai ma ba za su iya kusantanka ba. Kun san sabon manzo Allah da suka san annabi, sayyidina Umar yana cewa law lam tujalis illa kufan ilayka ma jalastana. Annabi da sai da sa'a mutum irin ka zaka zauna, annabi sallallahu alaihi wasallam da ba za ka zauna da kowa ba, saboda cikin sahabbai akwai sa'ansa. Walau lam tanka illa kufan ilayka ma nakata ilaina. Da ce mutum annabi sallallahu alaihi wasallam sai mutane irin ka zaka, sai mutane irin ka sallallahu alaihi wasallam zaka aura, annabi da ba za ka auri kowa daga cikin mu ba, da ba za ka auri ƴaƴan mu ba, da ba za mu aura daga gare ka ba, saboda su sun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba irin su bane. Sannan sayyidina Abdullahi bin Umar yana cewa inni ara sifata rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fil kutubil muqaddama mutaqaddima. Yace na ga sifofin manzo Allah a littattafan da suka gabata irin sa Taura sai Injila. Daga cikin sifan manzo Allah annahu laysa bi fazzin, manzo Allah ba mai kaushin magana bane, wala ghalizin, ba mai kaushin hali bane, kaushin zuciya, wala sakhabin fil aswaq. Manzo Allah daga cikin sifan sa a Taura baya shiga kasuwa ka dinga jin yana daga murya cacacacaca muryansa ta ko ta ina, annabi baya haka. Sannan wala yajizu sayyi'ata bis sayyi'a, manzo Allah baya rama mummuna da mummuna, in kai mai mummuna sai ya maka kyakkyawa. Walakin ya afu wa yasfa, manzo Allah yana yin afuwa yana yafiya. Shine ma'anan wannan fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlika. Ahmad Shauki yana faɗa da baitin sannan zamu rufe ko, yana cewa wa iza afauta faqadiran wa muqaddiran. Annabi in zaka yi afuwa faqadiran, afuwa irin na me wanda kana da daman ka kashe mutum amma sai ka kawar da kai kake la yastahi.